أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على من لا نبي بعده. السلام alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwa, barkamu da wannan lokaci. Barkamu da sake kasancewa tare da ku a cikin wannan tasha mai albarka ta Mai Jalalaini TV. Ina yi wa kowa fatan alkhairi da fatan muna cikin ƙoshin lafiya. Shin kana buƙatar ƙarfin gaba? Shin kana buƙatar magance saurin kawowa? Shin kana buƙatar bayan ka yi jima'i da farko ka sake jin sha'awa gabanka ya miƙe? Shin kana buƙatar magance matsaloli na raunin al'aura? In dai kana da ɗaya daga cikin waɗannan abubuwa da muka lissafa, insha Allahu ka zo inda ya dace kuma da fa'idar da ta dace ka yi amfani da ita. Duk abin da ya jawo maka matsalar, bi iznillahi ta'ala ka yi ƙoƙari ka nemi waɗannan abubuwa guda biyu. Abu na farko shine garin Kustul Hindil Bahari. Abu na biyu zuma. Garin Kustul Hindil Bahari ana samun shi a Islamic chemist. Ina yawan faɗa, in an je kar a ce Kustul Hindi a baka garin sanya. Ka ce Kustul Hindil Bahari shi kake buƙata. Kustul Hindil Bahari daban, sanya daban. Duk da kusan suna da aiki makamanceceniya, shi yasa akan gaya musu suna guda, amma kuma suna da bambanci a wajen ganinsu da bambanci, aikinsu da bambanci, sannan inda ake samun kowannensu da bambanci. Saboda haka ka bambance in ka je siya, Kustul Hindil Bahari za a baka. Za a gan shi yana da duhu, madadin sanya za a ga fara ce. Sannan kuma shi in an niƙa garin shi yana laushi, madadin sanya za ku gan shi kamar ɗan tsaki-tsaki haka, bai daku sosai ba. Yawwa. Yanda ake buƙata shine garin Kustul Hindi za ka samo babban cokali guda ɗaya. Cokali babba na cin abinci. Sannan za a samo zuma kwatankwacin 1/4 na lita, kwata lita kenan, irin doguwar roba ta yogurt. Za a juye a wata roba mai ɗan faɗi yadda za a ji daɗin juyawa, sai a zuba wannan garin Kustul Hindil Bahari a kai a cakuɗa sosai. Yanda ake amfani da shi shine za a riƙa ɗiban cikin babban cokali guda ɗaya a sha bayan ka ci abinci da safe, bayan an karya kenan, sannan da dare bayan an ci abinci a sake sha. Sau biyu a rana mutum ya yi wannan na tsawon sati 2. Biiznillahi ta'ala, ɓangaren rashin ƙarfin al'aura, ƙanƙancewar gaba, saurin inzali da matsaloli na mazakuta, in aka yi amfani da wannan insha Allahu ana dacewa, mutum ya dawo da ƙarfin shi da kuzarin shi. Muna yawan kawo muku fa'idoji wanda mutum zai haɗa da kanshi, amma in ana buƙatar haɗaɗɗe mutum zai iya tuntuɓar mu a nambar waya ko kuma ta WhatsApp kai tsaye. Sannan kuma amfanin kawo fa'ida mabambanta shine wata fa'idar in aka kawo mutum yakan ce tana ba shi wahala wajen haɗawa, baya samun abubuwan a inda yake. To in aka kawo wata fa'ida sai ka ga ta fi masa sauƙi. Wani kamar yadda za mu ce a nemo garin sanya, wani inda yake ba zai iya samun sanyan nan ba. Amma aka ce ya nemo misali wani abu daban, kai kuma inda kake akwai wahala wannan abun, amma shi inda yake babu wahala. To amfanin kawo fa'idoji mabambanta kenan, wata in ta baka wahala wata za ta yi maka sauƙi. Sannan kamar yadda kuka sani, magani mu gwada mu gani. Shi magani za a baka ne amma waraka tana wajen Allah. Za a iya baka wa fa'ida ka gwada sai ka ji ba ta yi maka yadda kake so ba, wani kuma ya gwada ya samu biyan buƙata. To in ka gwada ka ga ba ta yi maka ba, wala Allah za ka ji mun ƙara kawo wata. To in ka ɗauke ta ka gwada sai ka ga an dace. To amfanin mu kawo wannan mu kawo wannan kenan. Wani zai kira ya ce yana so a gaya mai wacce tafi kowanne. Duk wacce ka ga tafi ma sauƙi za ka iya amfani da ita domin waraka ake buƙata. Allah ya sa mu dace, Allah ya mana muwafaƙa. Sannan 'yan uwa, kar a manta in ana jin daɗin shirye-shiryen mu a wannan tasha mai albarka ta Mai Jalalaini TV, ku danna subscribe ga waɗanda ba su yi subscribe ba, sannan a danna ƙararrawa domin samun sanarwa a duk lokacin da muka aje sabon shirin. Wanda yake da tambaya ko ƙarin bayani ko buƙatar magani haɗaɗɗe daga wajen mu zai iya kiran mu ta nambar waya ko ya turo mana saƙo kai tsaye ta WhatsApp ko ya aje mana buƙatar shi ta akwatin aje saƙonni. Sannan za ku iya bibiyar shirye-shiryen waɗanda muka rubuta akan website namu www.maijalalainitv.com. Sannan kada a manta riƙa tura group na 'yan uwa da abokan arziki domin a amfana baki ɗaya. Mun gode. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.